Ana ci gaba da ɗaukar tsauraran matakai akan direbobin matuƙa a daidaita sahu, bayan da jihar Tawa ta ɗauki wasu matakai domin daidaitawa da tabbatar da tsaro, musamman ma ga ma'abota zirga-zirga ko suhuri a babur mai ƙafa uku, wato a daidaita sahu. Jihar Agadez ita ma ta bi sahun jihar Tawa wajen ɗaukar ƙwararan matakai ko kuma wasu sababbin hanyoyin da za su taimaka wajen tabbatar da tsaro da daidaita aiki na a daidaita sahun har ma da inganta. Idan ba mance ba, kimanin wata ɗaya da ya gabata, jihar Tawa ta ɗauki wasu matakai na takaita zirga-zirga ko kuma hana su shiga wasu wurare, musamman ma wajen cikin babban birnin na Tawa, inda aka takaita su a wajen zirga-zirga zuwa unguwanni na cikin gari da kuma hana su zuwa unguwannin da suke gefen garuruwa. A wani mataki wanda aka ɗauka domin rage barazana ko kuma shige da fice da ake ga mutane ma'abota gaskiya har ma da masu alaka da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A makamancin wannan matakin, ita ma jihar Agadez ta ɗauki nata matakin, sai dai nata ya sha bamban da wanda jihar Tawa ta ɗauka. Bayan da minista, wato bayan da gwamnan jihar Agadez ya kammala taro da mahukunta ko hukumomi na region kinta mercredi le 6 mars 2026, wato a ranar yau Laraba 6 ga watan 5 shekarar 2026. Idan muka diba abin da ya faru a jihar Tawa dai, kowa ya ji yanda wani audio ya bayyana ko kuma ya karaɗe kafofin yada labarai akan zargin da ake ma masu, wato direbobi ko matuƙa daidaita sahun, wajen amfani da wannan damar wajen shigo da wasu kayayyaki wanda ake amfani da su wajen cutar da ƙasa har ma da ta da zamana tsaye ko kuma taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda hakan ya tilasta ma gwamnan jihar Tawa ko gubernar ta Tawa ga baki ɗaya ɗaukar wani kwakwaran mataki wanda aka bayyana shi cikin ƙanƙanin lokaci, kuma ya zama dole duk wasu direbobin a daidaita sahu su yi biyayya ga wannan sababbin dokokin. Ita kuma jihar Agadez wasu matakai ne ta ɗauka makamantan wannan, sai dai sun sha bamban da wanda aka ɗauka a Tawa. A matakan farko, dole ne ya kasance duk wani ma'aboci ko kuma direban a daidaita sahu ya halarci ofishi na jami'an tsaro inda zai rejista a matsayin shi na direba ko kuma mai aiki na tuƙa daidaita sahu. Baya da haka, zai cike wasu bayanai wanda hukumomi ko musamman ma na jami'an tsaro a region ta Agadez za su buƙaci a ciki. Baya da haka kuma, zai kasance mai aiki da matsayin wato gilet ko kuma mu ce riga ta musamman wadda za ta bayyana shi a matsayin cikakken ma'aikaci na tuƙa daidaita sahu wanda yake da lasisi kai tsaye daga hukumomi na jiha. Wannan zai taimaka wajen wato shige da fice ga duk wasu wanda babu bayanai a kansu, wato wanda gwamnatin jiha ba ta da cikakkun bayanai a kansu, zai sanya ba za su samu damar yin shige da fice ko kuma wato tuƙi na adaidaita sahu a cikin region inda Agadez baki ɗaya ba, wanda hakan zai taimaka ma jami'an tsaro kai tsaye wajen gano duk wasu wanda ba su yi rejista ba, wato wanda ba su da lasisi ko kuma sahalewa na gwamnan jiha ko kuma gwamnatin jiha a wajen aiki na tuƙa daidaita sahu. Wannan mataki an ɗauke shi ne kai tsaye domin ƙarfafa matakan tsaro da kuma kauce ma shigo da kayayyaki na ɓarna, musamman ma makamai da wasu abubuwa wanda ake amfani da su wajen cutar da al'umma ko kuma tada zaune tsaye, har ma da wato kayayyakin maye. Wannan mataki al'umma da dama sun bayyana farin cikin su da ɗaukar shi. Tuntuni dai wannan wato wa'adi ko kuma lokacin da aka ba direbobin na adaidaita sahu, wato daga ranar 4n da ta gabata zuwa 15 na wannan watan da muke ciki, wato kimanin kwana 11 aka ba ma'aikatan ko kuma al'ummar da suke wannan aiki na tuka adaidaita sahu akan su gaugata zuwa su yi rejista ko kuma su je su ba da bayanansu domin a ba su dama na ci gaba da aiki salin alin. Ga duk wanda ya kuskura wa'adi ya huce bai je rejista ba kuma ya ci gaba da tuka daidaita sahu a faɗin jihar, akwai wasu hukunce-hukunce wanda gwamnatin jihar, wato gwamnan jihar, ya yi tanadi, musamman ma ga wanda suka karya wannan dokoki ko kuma suka jinkirta ko kuma kin zuwa su je su cike bayanai su samu dama ko sahalewa ta gwamnan jiha akan wannan batu ko kuma wannan sabon tsari da aka fito da shi. Wannan babbar alama ce wadda take nuni da cewa a wurare daban-daban a faɗin ƙasar ana ci gaba da taka tsantsan ko kuma sanya ido akan abin da ya shafi matakan tsaro. A yanzu dai babu wani bayani ko dalili kai tsaye wanda ya bayyana hakan, amma ana zargin cewa ana ci gaba da amfani da adaidaita sahun wajen shigo da wasu kayayyakin barna, wanda gwamnatin take ganin hakan sakaci ne, kuma tsaurara matakai ko kuma ƙayyadewa da kuma samun cikakkun bayanai akan direbobin adaidaita sahu zai takaita shigo da kayayyaki na barna a cikin ƙasar ko kuma a cikin jihar kai tsaye. 'Yan Nijar da dama sun bayyana farin cikin su a wannan ɗaukar mataki na shirin kota kwana. A yau kin dai a cikin jamhuriyar Nijar a region yan Agadez, wani mutum wanda ya buƙaci a ɓoye sunan shi ya bada motoci shimfiɗa shimfiɗa guda biyu ga asibitoci ko kuma ga wato plus na santé a region yan Agadez, motoci guda biyu wanda ya bada dama a yi amfani da su wajen jigila ko kuma ɗaukar majinyata, inda ya buƙaci a wato a saka sunan shi. Ya yi wannan aiki ne lillahi wa rasulihi, baya buƙatar a bayyana sunan shi, haka zalika kawai yayi ne domin Allah.
Mai girma gwamnan jihar Agadez da shi da mai martaba sarki na Abzin na région ɗin Agadez su ne suka amshi wannan kayayyakin kamar yadda kuke gani. Kyauta ta hoto kai tsaye ko kuma ta biyo ta hannun mai martaba Sultan Dayir ko kuma sarkin Abzinawa. Wannan wato mai martaba sarkin Abzin na région ɗin Agadez kenan. Wannan abu ya ƙara bayyana yadda ƙasar ta jamhuriyar Nijar take ɗauke da mutane wato iri daban-daban, wanda wasu suke neman su yi wani abu domin a bayyana ma duniya. Haka zalika wasu sun yarda su yi kawai saboda Allah, ba dan neman suna ba ko kuma wani abu daga mutane. Wani taron gamin gambiza wanda hukumomin ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Gabon suka yi a Niamey, ba don komai ba domin samar ko lalubo ma matasa hanyoyin samun aiki da kuma ƙarfafa sana'o'in hannu, wanda Madam Asiyatu ta jagoranta a babban birnin ƙasar. Ministar ta ƙwadago na ayyukan yi na gwamnati ita ce ta jagoranci wannan taron a ranar yau 6 ga wannan wata na 5 shekarar 2026 da muke ciki, inda ta gana da babbar tawaga wadda ta fito daga ƙasar Gabon a ranar yau. Tawagar sun yi bita ko kuma diba hanyoyin da ya kamata su bi domin su lalubo ma matasa na ƙasashen guda biyu ayyukan yi ta hanyar samar da sana'o'i na hannu irin na zamani da kuma kaloli daban-daban da kuma inganta ko sabunta wanda ake da su a halin yanzu. Wannan taron ya bayyana aniyar ƙasashen guda biyu na masanyar sirri, wato na masanyar fasahohi na sirri ko kuma zamani tsakankanin ƙasashen guda biyu. Kuma a shirye ƙasashen suke su yi aiki kai da kafaɗa domin su ga sun kawo ƙarshen zaman banza wanda matasa suke. An bayyana zaman banza a matsayin ɗabi'a mara muni wadda ya kamata a yaƙi da ita domin ganin an gina matasa a ƙasashen guda biyu. Wannan shine babban hikima ko dalilin da ya sanya aka shirya wannan babban taron ko tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kuma suna da yaƙini ko ƙwarin gwiwar kan cewa wannan zama zai haifar da ɗa mai ido kuma zai bayar da duk abin da ake buƙata wajen ganin cewa kaso mafi rinjaye ko kuma babban kaso na adadin matasan da ba su da aikin yi ko suke ƙoƙarin su ga sun dogara da kansu, wannan zama zai haifar musu da ɗa mai ido. Kuma ana shirye wajen bayyana irin hanyoyin da za a bi da kuma irin abubuwan da ake ƙoƙarin cimma tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ba a bayyana a taƙaice ba abin da ake so a yi, amma dai wannan zaman shine manufar shi: samar da ayyukan yi ga matasa, kawo ƙarshe ko rage tarin matasan da suke zaman banza ko da kuwa sun yi karatu. Babbar hikimar ita ce matasa su zamanto masu dogaro da kansu ta hanyar amfani da sana'o'i irin na zamani.
Bismillah, bismillah, ya biyu.
Gwamna zai yi da harshen Nasaranci saboda a samu a aika cikin télé ko ina.
Jama'a, salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba da gajiya. Salamu alaikum. Yanzu ne na ji. To, Sheikh, ga gwamnan jihar nan, ga duk al'umma. Ba na Kaura ba, na Niger da duk Afirka suna nan. Ina nan ina godiya. Kun ji su sarakuna sun yi magana. Su ulema suna nan, Sheikh sun yi magana. Mu muna da iko. Ba mu yi magana ko mu yi magana? Mu yi magana. Kuna so mu yi magana? Sun yi magana shi kenan. Ni ma almajiri ne ma. Sai dai in neman izini wajen Sheikh. To, ai, tun lokacin da zo, tun aikin da kuke yi nan a Kaura ina labarin shi. Ina labarin shi, amma ban samu dama in zo nan ne. Ko na zo wajen Illela sai in wuce in kai. Amma yau sai in ce alhamdulillah rabbil alamin. Na zo nan cikin Kaura, cikin rana Lailatul Qadr, sai in ce alhamdulillah rabbil alamin. Duk aikin da kuke yi, ina nan ina godiya. In kuna tunani lokacin da ai kokowa, mun samu takobi, mun samu galadima, mun samu coupe. Sai mu ce Allahu Akbar. Na ga bakin ƙoƙarin kun yi. In mun tai wajen masallaci, mun ga duk mutane, yanzu takobi yana cikin Tawa. To, insha Allah, shi ga président na ligue yana so ya riƙe takobin nan cikin shekara 5, insha Allah. Sai kama mai. Sai ku ce insha Allah. Insha Allah. To, muna cikin Ramadan, ni bai dogon da bayani. In dai ina dama ma, sai in zo in samu hutu nan, in kwana 2 ko kwana 3. Ba matsala cewa. Amma babu dama ne. Na tai bureau akwai aiki. In muna bisa hanya akwai aiki. Kun ga shakka yake akwai aiki bisa hanya na ko? Kun gani. Kun ga 'yan Keita sun fara su aikin su tsakanin su.
To shi ne refondation. Mun san kuna aiki, shi préfet yana nan. Ya kamata mutane su kama, su yi organiser matasa, su yi aiki cikin jiha, cikin abu na cikin kauran nan. Haka muke so. Ku ɗauki, in kun ga abu na wajen projet Keita, shekaran jiya mun tafi. Wallahi kuna samu tafsir mutane suna cikin rana suna aiki, mata da matasa. To, in yanzu mun ga wajen gwamnati mutane sun tashi suna aiki, ai ana kama musu ko? Ba sai shi shakka yake babu kuɗi, an san babu kuɗi. To, mun dai mun san kuɗinmu al'umma ce. Al'umma babban shi abu na zuwa abu na an tsaro zuwa ce développement zuwa gaba. In dai akwai matasa, wallahi, in dai Allah ya sa albarka cikin matasan nan, muna ci gaba, insha Allah. Amma a sa cikin programme, Cheikh, mu yi aiki ha. Bayan masallaci mu yi ta, mu tafi siyaran. Ha, sai mu kama juna a yi aiki, insha Allah. Ina nan ina godiya. Cheikh ya yi magana imani. Ku tunana da cikin imani, duk wanda yana so ƙasar Nijar, in bai da amana, rikin ƙasar Nijar bai da imani. Imani nan ya kamata duk mutanenmu mu samu imani. Kun ga annasaru abin suke yanzu. Ba su nan kwana ma. Ku diba alkunut da ana yi na yanzu. Sun kai alkunut cikin laboratoire. Suna nan suna diba miya alkunut. Ha? Miya alkunut, virus ne, ko rashin lafiya ne zai yi, ko ya ne? Ha? To su ba sani shi gaba da ake alkunut shi kenan. Da kuna ji ma mutane suna ke lokacin da an kori annasaru can wajen Bansa na Niamey. Da sun ji kiran sallar nan shi kenan, ba su kai kuma. Asuba da an fara kiran sallah, Allahu Akbar, shi kenan. Hankali ya tashi. To, wannan ya kamata ku gane da shi. Ko yanzu ma kun ga abin da sun gani shekaran jiya. Sun ce nan zuwa avril mai zuwan nan, bayan Ramadan, cikin Shaban ko? Cikin Shawwal. Shawwal 2 ko 2 avril, 2 Shawwal. Nan zuwa avril 2 ko? To, 2 ga wata, a ba 2 ga wata Shawwal ba. 2 ga wata avril. 2 ga wata avril, na su dai nan zuwa, a ba su ba, 5 ko 6 haka. Shawwal. Ha? Su ke ya kamata su tsohon shugaban ƙasar nan, ya kamata a nemi matakai da ya kamata ya hudda kasu. Est-ce que wannan magana ne? To, wannan kusan shi. Kun ga shekaran jiya muna nan, muna lokacin da muna nan mun yi sallah. A yana nan ana nafiloli. Da ana nan ana nafiloli, da mun fara nafiloli lokacin da an yi attaquer aéroport, base 104, base 401. Mutane suna nan suna kiyamul laili, su sun zo sun yi attaquer. To, ku diba ha. Ku diba mutane ba su yi sallah. Su kullum suna nan suna tunani yayin ya kamata su sa tashi hankali cikin ƙasarmu ko jatawa. To, shi wannan ne cikin Faransa ana ce vigilance, kar a yi kwana. Da an ga mutane ba yarda su ba, mutane suna zuwa nan ha. Ba duk mutane suna zuwa nan ne, suna zuwa su yi sallah ha. Bai yarda ba, bai yarda shi ba. To, ai ya kamata a diba a gane wane ne yana zuwa nan. Ha? Kar su zo su yi enquête nan cikin mutane, su samu duk secret, sai su koma kuma su yi mani lalata. To a diba, Vigilance, a yi vigilance, a duba duk mutane da suna zuwa. Ba mu so su zo nan ne, a'a, mu san wane ne yake zuwa nan. Cikin masallacin nan, ai ya kamata mu san mata da matasa da duk al'umma da suna nan su wane ne. Da kun ga délégation na ko kun ga duk mutane ko kun san su. Haka ne, haka ake so. Ba a hana su ba ne, a'a, a san mutane da suna zuwa nan. Haka ake so, da zuciya guda haka ake so. In ba haka ba, ba su sécurité. To ni Sheikh sai a yi na jin gawara abin da ke so kenan. Insha Allah ina so ku kama Sheikh, duk mutane da suna zuwa nan a san su, su kama muku a yi organiser nan. In ba haka ba, an yi kuskure. Da yi kuskure ba ana son masu lili ba mu mata ce. Insha Allah na yi dogon bayani. Ni da ina nan yanzu, ni ban su ma kun koma mata ba. Alhamdulillah rabbil alamin, ina nan gida, gida nake yanzu. Amma kun san da saboda aiki sai da ina shiga mura. To ina nan ina godiya, ina ga duk mutane, mata da matasa da su zo nan da duk al'umma da na gani a guje suna nan cikin rana suna sauraron Sheikh. Allah zai ba ku lada. Allah ya ba mu zaman lafiya cikin ƙasar mu. Insha Allah, a sunan shugaban kasa Général General Abdourahamane Tiani, ina kai karaku wajen hanyar nan, insha Allah. Ku diba déjà na ga mu nake, insha Allah za mu yi reportage. Za mu yi reportage a gani, duk mutane su gani matsalar hanyar nan a cikin Faransanci, a cikin Hausa da Zabarmawa. Insha Allah. Ni ma ina kai karar nan, in dai akwai hanya, to matsalar na cikin ƙaramin lokaci sai a manta da shi, insha Allah. Ina nan ina godiya. Nan zuwa kwana 2 za a yi sallar.